Waɗannan su ne mutanenmu nan Najeriya da aka kama a Nijar. Alhamdulillahi, ga su nan kamar yadda kuke gani, an sako su nan kusan bakin boda ne suna shigowa cikin Najeriya. So alhamdulillahi, da wannan daman ne zan ƙara gode wa shugaban ƙasar Nijar, Baba Tchiani. Ni babu wanda na sani in ba shi ba. Shi yasa a koda yaushe idan zan yi bidiyo da ya shafi Nijar, in dai ya danganci irin wayannan matsantsalun ne, to dole ne shi zan kafe hotonsa, saboda ni shi kaɗai na sani, kuma shi kaɗai nake tunanin dama zai iya duba musu. So alhamdulillahi, an sake wasu daga cikin su, duk da ba a sake wasu ba, amma muna kyautata zaton tun da mun tabbatar da mutanen mu mutanen kirki ne, da izinin
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi na mai albarka, barkan mu da haka. Sannan mu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi. To, a gurguje kuma in ce da ɗumi-ɗuminta da zafi-zafinta, idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyo za ku ga yadda za mu kawo muku wato update mai zafi akan wato mutanen Najeriya wanda aka kama su a Nijar tsawon wato kwanaki 50 kenan zuwa wata 2 da kama su. Inda lokacin da aka kama su, wannan al'amari na kama su bai bayyana ba, sai daga baya labari ya iso Najeriya aka san cewa an kama su. Inda wannan dalili ya sa matasa, musamman 'yan social media na Najeriya, suka tashi tsaye wajen kiraye-kiraye zuwa wato ga shugaban ƙasa mai tausayin al'umma, wato mai girma Baba Tchiani, a kan cewa ya sake su. Inda a lokacin da ake ta wannan kiraye-kiraye ne, in ba ku manta ba, hakan har ya zama wasu suna ganin wannan kiraye-kirayen da ake yi, wato wasu daga cikin matasan Nijar suna ganin wai hakan ma wai ba daidai ba ne. Inda aka fito dai aka yi ta ƙorafe-ƙorafe, wasu su yi zagi, wasu su yi cin mutunci, wasu dai su yi duk abin da suke ganin shi ne daidai a nasu fahimta, wasu kuma su yi nasiha, kowa dai da irin abin da ya fahimta. To, a lokacin da wannan ƙadiyya take faruwa, kusan gaskiya babu wanda aka kafe bidiyon su ake yawan mai da martani a kan shi kaman wato wannan bawan Allah wanda aka fi sani da Garba Mai Dawa. Duba da ganin cewa shi ne daga cikin wanda masu suke wannan kiraye-kiraye a saki wanda aka kama ɗin, ake ganin cewa muryar shi ta yi zafi, ya ɗaga murya da yawa a wato ga shugaban Nijar, inda ake ganin a matsayin shi na shugaba wanda ke jagaba kuma mai jin ƙai, mai jin kiraye-kiraye, to ba irin wannan yanayin ya kamata ya kira zuwa gare shi ba, ya kamata da ya tausasa murya. Inda wasu kuma suke ganin a'a, yanayin magana ne, ba wai yana nufin ya mashi rashin kunya ba ne ko kuma yana ba shi umarni da akan ya sake su, kowa dai da irin fahimtar da ya yi. To, alhamdulillah, ba kan wannan muke son mu tattauna ba, muna son mu tattauna ne akan wato nasara da aka samu, inda dama shi wannan shugaba shugaba ne mai adalci, mai jin kan al'umma, mai kuma jin kiraye-kiraye. Muna gani irin ayyukan da yake yi tun lokacin da mulki ya dawo hannun shi a Nijar. Muna ganin canje-canje da sauye-sauye da kuma irin ƙauna da soyayya da yake nuna wa ƙasar mu Najeriya, musamman mu mutanen Arewa. Gaskiya muna jin daɗin haka. Wannan ya sa muke ƙara yabon shi kuma muke ƙara wato gode wa Allah da Nijar ya zamto sun samu shugaba irin shi wanda yake kuma mai fahimta. Muke roƙon Allah ya ba mu shugabanni wanda suke wato ire-iren shi, masu jin ƙan al'ummansu, masu jin koken al'ummansu, masu kuma ƙoƙarin su ga sun inganta al'umma, sun kawo musu ci gaba. To, alhamdulillah, abin farin ciki, don kuwa cikin bidiyon za ku ga yadda wato aka saki waɗannan bayan Allah kusan gabaki ɗayansu, wanda ma suka rage ɗin ba su da yawa. Idan kun bi cikin bidiyon za ku ga yadda ake sa ran su ma cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah ake sa ran su ma za a sake su. To, Garba Mai Dawa shine dai wanda kusan sunansa wato ya ɗagu, dama shi sananne ne, kuma sai wannan abu ya faru, kusan cewa shine wanda sunansa wato ya ɗagu akan wani al'amari. To, alhamdulillah, za ku ga yadda waɗannan matasa, kamar yadda muka fara haska muku ɗin nan, suka iso gida kuma suka zo suka samu Garba Mai Dawa. Za mu sake muku irin bayanan da suka zo da shi daga Nijar da kuma abubuwan da ya kamata wato waɗanda ba su riga sun shiga Nijar ɗin ba daga nan Najeriya su sani dangane da shiga Nijar ɗin da kuma Hanyoyin da za su bi wajen kiyaye kansu daga faɗawa irin wannan matsaltsalu, da kuma irin godiya da suka nuna da soyayya da suka nuna wa shi wannan shugaban ƙasa mai alfarma mai albarka ɗin. Da haka kada na cika ku da surutu, mu je zuwa kallon wannan bidiyo. Amma kafin nan muna roƙon abin da kuka saba yi mana, liking, sharing, ku yi mana shi. Mun gode, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Muna muku fatan alkhairi, mu je zuwa.
So alhamdulillahi, da wannan daman ne zan ƙara gode wa shugaban ƙasar Nijar Baba Cani. Ni babu wanda na sani in ba shi ba. Shi yasa ko da yaushe idan zan yi bidiyo da ya shafi Nijar, in dai ya danganci irin wayannan matsantsalun ne, to dole ne shi zan kafe hotonsa, saboda ni shi kaɗai na sani, kuma shi kaɗai nake tunanin dama zai iya duba musu. So alhamdulillahi, an sake wasu daga cikin su, duk da ba a sake wasu ba, amma muna kyautata zaton tun da mun tabbatar da mutanen mu mutanen kirki ne, da izinin Allah za a sake su ko dan kirkin su. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Jama'a mun gode, masu sharing, masu reposting da masu zagi da masu menene, duk ku kuka daga bidiyoyin mu kuma bidiyon ya tashi har sako ya je inda ake so, kuma har muka taimaki yan uwanmu. A ko da yaushe ina kiran matasa da mu haɗa kai. Idan muka ga yan uwanmu a cikin wani hali, mu ne muke da daman da za mu ɗauko wannan halin mu tattauna domin a samu mafita. Ciwon matashi sai ɗa matashi, shi ne ya san kuncin matashi, matashi shi ya san matsalar matashi, matashi shi ya san matsalar rashin sana'ar ɗan uwan shi matashi. Allah ya sa mu dace. Masu wayannan bayin Allah masu kishi kaɗai ne za su yi sharing ɗin wannan bidiyon domin mu ƙara jaddada godiyanmu zuwa ga shugaban ƙasar Nijar Baba Cani. Wayannan bayin Allah guda biyu suna biyu daga cikin waɗanda aka kama su 'yan Najeriya matafiya da suka zo wucewa ta Nijar. Alhamdulillah an sake su, amma fa waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi.
Salamu alaikum yan uwa, mu ne wanda aka saki jiya daga Nijar, wanda muka yi kwana 59 a cikin Nijar, Maraɗi Caduwa. Ba wanda za mu yi wa godiya da sa albarka a wannan gwagwarmayar da ta faru kamar Garba Mai Dawa.
Akwai waɗanda suka taya mu, ba ni kaɗai ba ne. Da kuma shugaban da ya ji adalci, tsabar adalci, ya yi ƙoƙari ya ji saƙo kuma ya amsa.
Mu kai muka sani. Ba wanda muka sani sai Garba Mai Dawa da sauran yan uwan shi da suka taimake shi, yan social media.
Har masu zagi sun taimaka, saboda in ba dan su ba da saƙon ba zai ci ba.
Muna godiya, muna godiya sosai.
Mu dai muna cikin farin ciki.
Ba wanda za mu yi wa godiya sai Garba Mai Dawa. Mun gode, mun gode.
Amma Akwai saƙon da iko suka baku ku kawo Najeriya, ko kuma akwai wani sanarwa da za ku ankarar da mutane matafiya ta wannan ɓangaren?
Sauran yan uwa ma. Eh, akwai ko babu? Kamar su.
In mun gaban mutum zai bi hanya, ya tabbatar ya nema passport, kuma ya daina bi ta bayan gari. Ya bi ta kwalta santa, ya zo da takardar shi, ya miƙa immigration Najeriya, wanda su duba su sa mara hannu, su ma su miƙa musu ma ikon Nijar su sa hannu, ya wuce santa.
Amma yanzu akwai wasu mutane aka ce ba dukan ku aka saka ba.
Eh, mu dai 86 ne.
Aka sake.
Eh, an sake mu 84, saura mutum biyu.
Amma kuna tunanin wayannan ma za su fita?
Za su fita Bincike ne.
Insha Allah. Insha Allah, bincike ne suka ce, kuma insha Allah in dai za a yi bincike za su fita.
Kuma kamar kun faɗa min cewa wayannan mutanen tare kuke da su, kun jima shekara da shekaru kuna tare da su, ba su da matsalan komai.
A mun san su, mun san su, mun san su, yan uwanmu ne sosai.
To alhamdulillahi, wato kun ainihin duk mai kishin matashi shi ya san sirrin matashi, shi ya san zafin aikin rashin aikin matashi. So saboda haka ina neman haɗin kai na 'yan uwa da abokan arziki, musamman matasa, mu haɗa kanmu idan muka ga 'yan uwanmu a cikin matsala, duk yadda za mu yi, mu yi ƙoƙari mu sa kanmu domin mu ciro su daga cikin wannan matsalar.
Akwai yan uwa da abokan arziki da ba su samu sun karaso ba, suka ce mu isar da godiya gun shugaba Garba Mai Dawa, gwarzon shekara.
Garba Mai Dawa ne kawai.
Gwarzon shekara, yawwa, muna godiya sosai.
Wannan sako ne zuwa ga malamai na ɗariƙa da suka san sun koyar da ni tun daga matakin ina yaro, makarantar dare da karatuttukan maulidi, har zuwa lokacin da na girma. Babu abin da zan ce muku sai in ce Allah ya tsine muku albarka. Allah ya isa tsakanin mu, Allah ya mana sakayya. Wato malaman ɗariƙa ba ƙananun azzalumai ba ne, macuta ba ne. Suna amfani kawai da jahilcin mutane da abin da muka taso muga iyayenmu suna yi, shi kenan suke amfani da wannan damar. Mafi yawa karatuttukan maulidi da aka ban, na rantsi da Allah har yanzu na kasa iya manta su. Kuma kissoshi ne da ƙarya ake gillawa manzon Allah, kissoshi ne Isra'iliya. Sai da muka yi ilimi muka waye mu gane cewa ba ƙananun azzalumai ba da cutar da musu. To.
Yanzu mu kenan da muka buɗe kirjinmu, muka tashi muka yi karatu, muka fahimci waɗannan mutanen azzalumai ne, makaryata ne. To ina ga jahilai gama gari da suka gama yaudarar su. Malaman ɗariƙu, duk wani malami da yake ganin yana da wani ta cewa a kaina, ya karantar da ni tun daga matakin yarinta har zuwa girma, to ina jefa masa tahaddi, duk wani karatu da yake so zan iya biyan sa kuma in masa ƙari a kai. Da haka ku ba ƙananun la'anannu ba ne, ba ƙananun tambaɗaɗɗu ba ne. Allah ya kwashe muku albarka. Kuna cutar da addinin manzo Allah, kuna cutar da jahilai. Da haka wallahi al'umma musulmi ku sani, lokacin da muke wannan harka ta maulidi, maulidi, in ana ko wannan maulidi dukan namu, na rantsi da Allah ko sallah ba wani da zai ce maka je kai sallah, ko ya damu da kayi sallah ko baka yi ba. Ma ma samun nutsuwar sallah saboda muna ganin soyayyar manzon Allah ce, ai kawai hadara za ta yi aikin ta, kawai ai sabga ce ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kawai ai komai ma ba komai ba kawai ba. Wato za ga mafi yawa ƴan ɗari ba sa ɗaukar sallah da muhimmanci akan abin da ya shafi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin, za ku same shi yana da tsayin minti 4 ne a asalin shi da daƙiƙoƙi. Mun yanka minti 2 ne saboda muhallin shahid. Saboda haka za ku samu Dr. Hussaini inda yake faɗin maganganu marasa daɗi akan malumansa waɗanda suka koyar da shi a islamiyyat na tun lokacin da yake da ƙurciya. Saboda haka abin da za mu faɗa kafin mu yi tsokaci, nasiha ce za mu yi mishi da kuma tunatarwa. Saboda haka muna farawa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shakka babu wannan babbar fitina ce. Ka samu ɗan adam, mutumin da ya zauna ya koyar da kai ilimi na addinin musulunci. A yau in ka tashi ka yi ilimi, makwafin ya yi alfahari da kai cewa kai ɗalibin shi ne, sai kuma kai ka fara fitowa kana tsine mishi albarka, kana zagin shi, har kana bugun ƙirji da cewa za ka iya ba shi ilimin da ya baka har ma ka ƙara masa. Duk da yake su kansu wanda suka koyar da kai da yawa su ma ai ba zaune suke ba, su ma karatun suke yi. Amma duk da haka wannan kalami ne wanda ya yi muni, wanda sam mutumin da yake da'awa bai kamata ya yi amfani da wa'annan usulubin ba. To wannan mene ne kake so ka koyar da al'umma shi? Mene ne kake so al'umma su koya daga gare ka? Irin wannan ɗabi'un, shakka babu Malam Hussaini, irin wannan ɗabi'un tabbas duk wanda ya san abin da yake, wallahi ba zai koyi irin wannan, ba zai ma laƙanci addini a wajen ka ba. Saboda wannan ɗabi'u ne masu munin gaske. Abin da za a koya ma ɗalibai na zagin malamomin su wa'anda sun ka gabata tun suna da ƙuruciya, wanda yake mu'allimul awwal yana da tasirin da yake da shi fiye da ainihin kowane malami ma, sannan a ce shi ne yau za a dinga tisawa ana zagi, ana cin mutuncin shi. Wallahi Malam Hussaini, na san abin da ya haifar maka wannan. Wallahi ra'ayin riƙau, ra'ayin riƙau shi ne ya haifar maka da irin wannan abubuwa. Kana ma kallon masu addini ba addini suke yi ba, kana kallon musulmi, kana kallon su a matsayin ba musulmai ba ne. Babu abin da ya haifar maka da wannan irin wannan ta'assubanci a cikin addini. Shi yasa Shehu Usmanu, Allah ya ƙara masa yadda, a cikin littafin shi Ihya'us Sunna ya kawo jero a babul imani, bayan ya yi zantuttuka masu gamsarwa, sai ya zo kuma yana zantuttuka akan bid'a. Da haka sai ya ce wa min zalika, ya ce yana daga cikin bid'a fa, ya ce at-ta'assubu fi dini, ya ce shi ne ra'ayin riƙau a cikin addini. Ya ce wannan bid'atun muharramatun ijma'an, ya ce wannan bid'a ce muharrama a haɗuwan malama kaf. Ra'ayin riƙau irin wannan wanda zai sa ka dinga kallon musulmai ba musulmai ba, hatta malumanka wanda sun ka karantar da kai, har ka fito kana faɗin lafazi na tsinuwa, ba ma na kaddara ma kan suna kan ɓata. Me ya kamata ka yi? Ba za ka neman musu shiriya ba, sai ka neman musu kishiyar shiriya. Haba Malam Hussaini. Shehu Usman ya ci gaba da cewa wa kazalika, ya ce haka nan ifsadu A ifsadu a ƙa'idil musulmina, ɓata aƙidun musulmai, ka dinga ɓata aƙidun musulmi, wani addinin su ba na ƙwarai ba ne, yan kaza addinin su ba na ƙwarai ba ne, kana yi musu jam'u. Kai wane ne ya baka shaidar naka na ƙwarai ne? Na rantse maka da Allah baka da tikitar a wajen Allah cewa kai duk abin da kake karɓaɓɓe ne, na yan ɗariƙa ba karɓaɓɓu ba ne. Na rantse maka da Allah baka da wannan tikitar. Kuma wallahi ka yi hankali da rayuwarka. Muna gaya maka, ka zo kana zagin musulmi, kana ɓata aƙidinsu, wallahi sai an je wajen Allah kaga abin ya sha bamban. Saboda haka ka kiyaye zagin mutane a irin wannan siga, ba abu ba ne wanda yake da amfani. Shi yasa in ka sa ko shafa'atul uzma da muke magana a kai shi, ranar lahira za mu tashi mu je, a taƙaice za mu je wajen wancan neman ceto, mu je wajen wannan annabin, mu je wajen wannan. Me suke gaya mana? Za mu samu wasu annabawa, iya abin da ke damun su wanda yake hana su da je su fuskanci Allah a wannan ranar, abin da sun kai da al'ummarsu, sun yi ma al'ummar su mugunya addu'a, Allah halakar da su. Saboda haka yau ga su ga Allah, bayi ne na Allah, ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Su kuma ga addu'o'in da sun kai aka halakar da mutane. Yau menene suke gani? Allah yadda ya fushi, suna tsoron kada Allah ya kama su da wannan laifin. Hatta Annabi Yunus kanshi ya bi al'ummar da ba su yarda da shi ba, ba su yarda da Allah ba, wa'azi yake musu kuma sun ki su karɓi wa'azi. Ya aka yi gudu ya yi fa, ya je shiga jirgi, ya bi al'umma zai gudu ya bar garin. Jirgi ya kama tangal-tangal akan teku yana neman ya kife. Aka ce akwai gujajjen bawa mai laifi, da haka a yi bincike, in har ta kai ga sai an yi ƙuri'a, ko da haka ne a yi don a gano mai laifi. A taƙaice dai Annabi Yunus abin ya faɗa kansa, an ka jefa shi cikin ruwa, yau kifi ya zo ya ɗauke shi. Da kifi ya zo ya ɗauke shi, kwanan shi 3 a cikin cikin kifi yana tasbihi. A ƙarshe ya aka yi? Allah ya zarge shi ne akan al'umma da ya baro akan ta. Me dalilin shi ne ya bar wannan al'umma? In ka yi wa'azi ko ka yi tunatarwa, al'umma ba su waiwaye ka ba, shi ne na dalilin ka dinga ci musu mutunci, ka dinga zage su, ko ka dinga faɗin lafazin da bai kamata a kansu ba. Kai ne ake yi ma addini, kai ne Allah, ko kai ne an ka turo ma al'umma, ko kai ne shirya? Dole ne sai an ga ra'ayinka, ko kuma dole sai an bi masharafinka, dole sai an so abin da kake so ne a babi na addini? Kai ka koya ma mutane ilimin da suke da shi, ko kai ne ka halicce su, ko kai ka shiryar da su? Shi ko menene akan ana bin shi ne akan usulubi, akan abin da ya kamata. Kwanan nan fa ka fito kace ka canza usulubi saboda ka gano usulubi mai zafi al'umma ba ta fahimtar mutane. Saboda yanzu kai kanka ka gano wancan kuskure ne ka yi, yanzu za ka bi usulubi wanda yake mai sanyi. Yana ɗaya daga cikin usulubin da kake bi mai zafi, Malam Hussaini, ɗan tunatunai ɗin ba abin da tunatunai ba abin da baka faɗa a kansu ba. Amma Malam Hussaini, dawowa kai ka nuna kana son yan fim, kuma mu muka goyi bayan ka akan ta. To kuma yanzu annan mutanen da ka fito kana zagi, wallahi Allah zai iya jarabtar ka, su kansu karan kansu ka dawo kana sha'awar su, ko kuma kana faɗin wasu maganganu a kansu wanda yake ba su ba ne. Saboda haka wallahi ka kiyaye kanka. Sai Sayyidina Ali, Allah ƙara yadda a kansa, ya ce ni bawa ne man allamani harfan wahidan. Ya ce duk wanda ya sanar da ni harafi guda ɗaya, harafi ake magana guda ɗaya, ya ce in sha'a ba'ani wa in sha'a ataqani. In ya ga dama ya sayar da ni, ba'ani, in ya ga dama ya kai ni kasuwa, in kuma ya ga dama ya yanta ni. Har ya kai ga cewa wanda ya sanar da kai harafi guda ɗaya ya zanto babanka abin da ya shafi addini. Daidai ne malaman da sun ka koyar da kai ka fito kana musu irin wannan maganganun banza da ya fi? Addinin ka ne kai ake ma addini, ko kai kake da wuta ko aljanna? Duk taurin kan Fir'aun kowa riga ya sani, da aka tura Annabi Musa da Harun a wajen shi, cewa an kai wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Haka aka gaya mishi, aka ce in kun je ku gaya masa magana mai taushi, mai raushi, mai sanya rai, wataƙila zai karɓi nasiha ku ko ji tsoron Allah ya dawo ababen da yake na shirka da kafirci ya bari. Kuma akwai hanyoyi da dama. Addini ɗan birni ne.
Wayayye ne addini ba kuma addini abu ba ne na shirme. Saboda haka wallahi ka shedin ku, in ji Shehu Usmanu, da gaba ga ma'abuta la ilaha illallah. Ya ce waliyan Allah ne, ko da sun zo da zunubi wanda yawan shi ya kai sasannin ƙasa na duniya, matuƙar ba su yi shirka da Allah ba, sai sun haɗu da gafara, domin su waliyan Allah ne, suna da wali, suna da wato wilaya cikakkiya ga mammiya a wajen Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka duk inda mutum yake, Allah subhanahu wata'ala shi ke gafarta zunubi, shi ke karɓar addini. Amma ba daidai ba ne, Malam Hussein, ka fito kana zagin malamanka wa'anda sun ka karantar da kai tun kana yaro. Yanzu ka ce wai kai kayi karatun da ko da kaddar ka fi su karatu, shikenan sai ka fito ka dinga cin mutuncin su, kana wai za ka ɗora musu karatun da sun ka koya ma har da ɗoriya. Na rantse maka da Allah, duk karatun da sun ka koya ma, ba ka da karatun da zaka koyar da su wanda ya kai nasu daraja. Ai su ne sun ka rigaya a lokacin da sun ka koya maka wannan karatun. Darajar da karatun da yake da shi da wannan rigaye din, wallahi ya fi karatun da kake ganin kana da shi albarka. Saboda haka wallahi kai ka janye wannan maganar taka, ka nemi yafiya daga wa'annan malaman da ka ci mutuncinsu. Wannan mu su ne shawarar da za mu baka. Wannan abin da kai ba daidai ba ne. Menene ɗalibai za su koya gare ka? Menene al'ummar da kake madawa za su koya gare ka? Su koyi irin wa'annan ɗabi'un su ma su fito suna tsine ma malaman su na farko wanda suka koyar da su tun suna 'yan yaran su. Malama su jimir da wahalar ku da wautar ku da sakarcin ku da rashin hankalin ku, duk su jijimuryar wannan su koya muku karatu, kuma ku kuma kuna tsine musu. In sun karantar da kai kissa mara kyau ka gane ko wani abu makamancin haka, shine zai baka dalili ka fito kana zagin su? Me zai hana makofin zagin da tsinuwar ka ainihin roƙa musu shari'a a wajen Allah subhanahu wataala in ya tabbata abin da kake faɗa? Allah shi ne zukatan mu, Allah ka rufa mana asiri. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu.
Aya za muna haka.
Idan za ku yi aure, ku auri 'yan mata, in ji manzon Allah. Idan za ku yi aure, ku auri 'yan mata. Sai Annabi ya ce fa innahunna a'zabu afwahan, dan bakunan su sun fi daɗi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bakunan su sun
To malam, mu namu ɗaci gare shi ne. Mu namu bakunan ɗaci gare shi. Gaskiya wanga karatun da sakiya fa, bari dai in je in saurari sauran karatu. Mu ma fa namu bakunan da daɗi, mazan mu mutuwa suka yi, mutuwa ne fa suka yi. Wanga karatu gaskiya to. A ce wai.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama, mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka saurari bidiyon wannan yarinyar, wato za ku same ta, duk da bidiyon yana da kamar tsawon minti 1 ne, sai muka datse minti a saka 40, saboda duka dai muhallin shahid ɗin kenan. Wato za ku samu wata yarinya ga ta nan tana maida ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raddi. Yarinya, wannan magana da kika yi, kin yi kuskure babba. Malam Haifan Abdulrazzaq Yahaya Haifan, Allah saka mashi da alkhairi, Allah saka ma malam da alkhairi. Malam ya fito yana wa'azi ma al'umma, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna ma mutumin da yake nufin ya yi aure ga wadda take aure ta, ita ce budurwa, saboda sun fi daɗin baki, ta iya yiwuwa ɓangaren iya magana, ɓangaren sumbata ko wani abu makamancin haka. Amma kika fito kina mai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam raddi. Ki sani ba Malam Yahaya ba ne kike mai da ma raddi, Annabi ne kike mai da ma raddi. Don Annabi ne ya ce, shi ma sai da ya ce miki Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ce, sannan kice ko kuma fa. Wato kina zaton Annabi abin da ya faɗa ba daidai ba ne kenan ko? Kina zaton ba haka ba ne ko?
Har da cewa da sake. Ke kina da hankali ko kin san maganar nan da ki faɗa tana da haɗari mai girma? Wallahi in ba don jahilci ba, uzuri da jahilci a abin da Alƙadi Iyad ya kawo a cikin littafin shi Kitabu Shifa, gashi nan, wallahi wallahi abin da kin ka faɗa daidai yake da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya shi jallayi kawai, sami'na wa ɗana kawai, mun ji mun bi. Amma manzon Allah ya faɗi magana wai ki ce da sake, ke wace irin mace ce? Iyayenki ba su miki tarbiyya ne ko ba ka zuwa islamiyya ne? Kin ce ke bazawara ne, ina hankalin ki yake? Kin san maganar wa ake faɗa kuwa? Ya ana cewa Annabi ya ce, ban da rashin hankali da dakikanci, ana Annabi ya ce wai kina cewa kuba ku ɗin banza da yafi, ana magana Annabi, ku suwaye ku? Yaya malami zai zo yana karanta hadisi yana Annabi ya ce, ke kina cewa wai karatu wai da sake? Kina zaton malami ne? Malamar da kuka saba cima mutunci a cikin midiya kuki, wato kina zaton wannan maganar malam ce balle ki gaya mishi magana? Shi da ki ji abin da ya ce, bai ce Annabi ya ce, bai ce magana ba ce ta ƙashin kanshi. To wallahi summa tallahi, in ba don uzuri da jahilci ba, kin ga magana da ki faɗa ga tana Alƙadi Iyad ya kawo, wallahi daidai yake da zagin manzon Allah. In baki sani ba mu sanar da ke wallahi. Domin gashi nan ya kawo dukkanin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna jami'a man sabba nabiyya sallallahu alaihi wasallam ko kuma nabiyyu sallallahu alaihi wasallam aw abahu, dukkan wanda ya zagi manzon Allah ko ya aibata manzon Allah ko ya riska ma manzon Allah wata naƙasa a karan kanshi ko nasabarsa ko addininsa ko ɗabi'arsa daga cikin ɗabi'o'in manzon Allah, ko mutum ya bujiro a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito na fito da shi a faɗin magana a ce manzon Allah ya ce kaza, kai kuma ka ga kana da ta cewa a kai. Duka sai da ya gama zano su, ya gama zano su ga baki ɗaya, har ya kawo ko ka walakantar da manzon Allah ko ka kaskantar da ka yi tasgiri ga wani sha'ani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana tana da yawa, sai ce fa huwa sabbun lahu. Duka an tattara, sai ka tattara su, kowace gaba zagi ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wal hukumu fihi hukumu sab, hukunci a cikin hukuncin zagi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya qatulu, ana kashe mutum ya aikata haka. Ya ce kama nubayyinuhu, kamar yadda insha Allah nan gaba zan bayyana haka din. Kin ji magana ki, kin ji inda magana ki ta yi. Na rantse miki da Allah, wannan maganar da kin faɗa babu wanda ya isa ya fitar da ke daga cikin wannan abin da na faɗa. Saboda haka in za ku yi kwamedin ku ko za ku yi iskancin ku ko za ku yi wani abu wanda kun ka saba can daban, wallahi ku kiyayi kwamedin ko ku kiyayi harkar addini wanda yake ba taku bace. Duk abin da za a ce addini ne, wallahi ku kiyaye shi. Malama suna faɗin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku zo kuna maida ma abin, kuna maida ma malama raddi. Malama suna cewa Annabi ya ce, kuna maida ma magana Annabi raddi. Wato magana ce ta Annabi ba ta yi miki ba ne za a ce Annabi ya ce, amma ki fito ki ce wai kewa kuwa. Wato abin da manzo Allah ya faɗa da sake kenan, har da cewa kin ma faɗa kice da sake. Wato maganganun ba su yi miki ba. Allah shirye mu, Allah shirye zukatanmu. Tabbas kin ji maganar ki, wallahi daidai take da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wani bambanci. Kuma wallahi gashi na an riga an faɗa hukuncin shi shine hukuncin wannan magana shine hukuncin wanda ya zagi manzon Allah. Wanda ya zagi manzon Allah kuma kashe shi ake, ba a karɓar tubar shi. Wallahi ku kiyaye bakunan ku da shiga hurumin da ba naku ba. Duk abin da za a ce manzon Allah ya ce, wallahi ku kiyaye kanku. Saboda haka wannan shine magana ta zuwa ga ire-iren ku.
Ku mai da hankalinku, bai kamata ana annabi ya ce ba ku kuma ku dinga shigowa kuna faɗa ma mutane, kuna maida ma annabi sallallahu alaihi wasallam martani. Shi ɗan saƙon Allah ne, baya kuskure, duk abin da ya faɗa daidai ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annabi baya furcin son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi ne. Saboda haka Allah shi ba mu dacewa, abin da muka faɗa daidai Allah.
A kafin mu yi sallama da ku, bari mu leƙa ɓangaren jaridu mu ga abin da za mu ɗan ƙara da shi. Inda idan muka koma jaridar Nijar 24, za mu ga inda suka ce miƙa mulki, tsohon shugaban ƙasar Benin wanda ga sunansa nan Patrice Talon ya fito daga fadar shugaban ƙasa yayin da sabon shugaba watan ke shiga. Ga nan kamar yadda suka kawo a hoto. A nan kuma suka ce Firaministan Nijar Ali Mamman Lamine Zeine zai kai ziyara a Benin domin halartar rantsar da sabon shugaban ƙasar. Wannan rahoto mun ɗan yi jinkirin kawo shi ne, abu ne wanda ya faru yau kwana kusan 2 zuwa 3 kenan. Idan muka koma nan, za mu ga inda aka ce hotuna na diloli wato na ƙwaya da aka kama ɗauke da watan cocaine wanda ya kai kilogram sama da 250 a Zinder. Hukumar yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi ta gabatar da wa manema labarai waɗannan masu wato safara a ofishinta da ke birnin Yamai. Wato hajar wacce ta ratsa ƙasashe Mali, Ghana, Togo da Nigeria ta faɗa hannun 'yan sandan Damagaram a kan hanya wato zuwa Libya. A yanzu haka an ba da sammacin shugaban ƙungiyar masu fataucin wanda ɗan ƙasar Mali ne. To kun ji. Wannan ko hotuna suna nuna mana cewa yadda aka yi shagulgulan tunawa da ranar cika shekaru 63 na ƙungiyar AU a birnin Bamako na ƙasar Mali. Al'ummomin ƙasashen Afirka mazauna Mali sun halarci bikin da ya gudana ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista Janar Abdoulaye ko Abdoulaye Maiga. Idan muka ƙara matsawa kaɗan, za mu ga an ce a yau ne ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU ke cika shekaru wato 63 da kafuwa. Ƙungiyar wacce ainihi ake kira watan OUA ta samo asali ne a ranar 25 ga watan Mayu shekara ta wato 1096, 1090, wato 1963, bayan da wasu ƙasashen Afirka kimanin 32 suka gudanar da taro Addis Abeba wato Ethiopia da nufin haɗa kan al'ummomin ƙasashen nahiyar. Shugaban ƙasar Nijar na wancan lokacin wato Hamani na daga cikin waɗanda suka taka rawar gani wajen kafa ƙungiyar ta OAU, wanda yanzu ake kiranta da AU kenan, African Union. Idan muka koma har ila yau cikin jaridar Fitilar Nijar, za mu ga inda suka ce tsohon Firayim Ministan Senegal Usman Sonko na gab da ɗare kujerar shugabancin Majalisar Dokokin Ƙasa bayan da kwamitin gudanarwar majalisar ya amince masa ya hau kujeran, watan kujerarsa ta ɗan majalisa, a yayin wani taron gaggawa da suka gudanar a wannan Lahadin. Shi wannan abu ne wanda ya riga ya faru kusan kwana 2 kenan yanzu, mu kawo shi da wuri ba. A yanzu haka shugaban majalisar Malik Ndiaye ya yi murabus daga muƙaminsa a shirin maye gurbin da Sonko. Ya A yammacin Juma'a ne shugaban ƙasa wato na ƙasar Senegal ya tsige Firayim Minista Usman Sonko a wani abin da ke kama da taƙaddama a tsakanin wato matasan 'yan siyasar aminan juna. Idan muka koma wato Nijar, za mu ga cewa gwamnatin Nijar ta ba da izinin wato musamman domin fitar da raguna zuwa ƙasashen Algeria albarkacin sallar layya. A takardar da ya saka hannu kan ta, ministan kasuwanci Abdoulaye Sa'idu ya sanar da jami'ai cewa za a iya fitar da dabbobi daga ƙasar zuwa maƙwabciya Algeria. A farkon shekara ta 2026 ne gwamnatin Nijar ta hana fitar da bisashe zuwa waje da nufin samar da wadatar su ga jama'ar ƙasar a lokacin bukukuwan babbar sallah. Sai dai matakin ya haddasa damuwa wajen makiyaya da wato da 'yan kore a bisa hujjar abin zai iya haifar masu da asara. Nan ko muna gani a cikin hoto aka ce yadda aka yi bikin rantsar da shugaban ƙasar Benin, wanda ga sunansa nan a birnin Kwatano. Firayim Minista Ali Lamine Zeine shi ne ya jagoranci tawagar jamhuriyar Nijar, yayin da Mali da Burkina Faso kowacce ta tura tawaga. Halartar Nijar a wannan bikin na kafa tarihin dimokuraɗiyya wani abu ne da ake gani zai taimaka wajen yayyafa ruwa a rikicin diflomasiyyar da ya ɓarke a tsakanin ƙasashen biyu. Nijeriya na daga cikin ƙasashen da suka wato suka jami'ai, inda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jagoranci tawagar. Wato suna daga Najeriya tana daga cikin da suka tura jami'ai kawai ake nufi. Jami'an tsaro sun killace fadar shugaban Amurka bayan da wani ɗan bindiga ya buɗe wuta kan dogarawan fadar ta White House, kamar yadda CBS ta ruwaito, wacce ta ƙara da cewa an bindige wanda ake zargi da kai hari, amma kuma har yanzu ana cikin yanayin ɗarɗar. Kenan ana nufin dai an ƙara kai hari na biyu a White House, ma'ana fadar shugaban ƙasan Amurka. Su ci gaba da zalunci dai don iyayensu, yanzu suka fara gani. Donald Trump na fadar White House a lokacin da abin wato ya wakana, ma'ana shugaban Amerika yana White House a lokacin da abin ya faru. Wata ran sha Allah sai an yi nasarar make shi. Wasu kafafen na daban sun ce an jiyo ƙaran harbi fiye da 20 a yayin faruwar lamarin. Wannan kuma wato rahoto yana cewa yau ake rantsar da sabon zaɓen shugaban ƙasar Benin a Cotonou, inda shugaba mai barin gado Patrice Talon zai damƙa masa ragama bayan mulkin shekaru 10. Tuni manyan baƙi daga ciki da waje suka hallara ɗakin taro da ake gudanar da bikin a birnin Kwatano. Wannan abu ne wanda ya riga ya faru kwana 3 suka wuce. A nan kuma za mu ga cewa ɗan Fulani a birnin Yamai ya kifa hular kwano saboda riga, wato saboda rigakafi. Alƙaluman hukumar kiyaye haɗura sun yi nuni cewa birnin Yamai ta fi ko'ina yawan hatsarin ababen hawa a Nijar. Idan muka koma jaridar Muryar Afirka TV, za mu ga cewa a ranar Talata 26 ga watan Mayu za a rantsar da tsohon Firaministan ƙasar Senegal Ousmane Sonko a matsayin shugaban majalisar dokokin ƙasar Senegal. Idan muka koma Muryar Afirka TV ha'ila, za mu ga suka ce yayin da suke gaisawa hannu da hannu tsakanin Firaministan Nijar da sabon shugaban ƙasar Benin, kamar da kuke gani. Nan ko idan muka dawo labaran Nijar TV Hausa, za mu ga cewa daga yanzu a Nijar za a fara ganin drones, watan jirage sama marasa matuƙi da aka ƙera a cikin ƙasar Nijar, suna shawagi a sararin sama. Wannan wani babban ci gaba ne da fasahar ƙasarmu watan ta samu, domin yanzu Nijar na shiga sahun ƙasashe masu ƙera drones da kansu. Ina miƙa godiya ta musamman ga kamfanin Nijar FPV Drone, wanda ya taimaka min sosai wajen koya min ilimin da na yi amfani da shi wajen ƙera waɗannan drones, in ji ɗaya daga cikin ma'aikatan kenan. A cewar matashin Umar 227, ɗan ƙasar Nijar mai gurin zama babban injiniyan fasahar drones, wato jiragen sama marasa matuƙi da sauransu, shi ya faɗi wancan magana na faɗa a baya. Muna maka fatan samun nasara tare da wato taya ka addu'a nasararka ta Nijar baki ɗaya, in ji wannan jarida. Har ila a cikin wannan jarida za mu ga inda suka ce a Nijar an kama kilogiram 260 na hodar Iblis, a Zinder an cafke mutum takwas, kamar yadda muka kawo muku rahoton a baya. Nan kuwa ministan harkokin wajen Nijar Bakari ya karɓi takardun shaidar aiki daga sabbin jakadu biyu da kuma wakilin PAM a Nijar domin ƙarfafa hulɗa, wato hulɗar ƙasa da ƙasa. Nan kuma za mu ga cewa Firaministan Nijar ya halarci rantsar da sabon shugaban ƙasar Benin, inda suka ce a ranar Lahadi 24 ga watan Mayu shekara ta 2020, Firaministan ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya isa birnin Kwatano na ƙasar Benin don halartar bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Benin. Firaministan ya jagoranci wata babbar tawaga daga Nijar da ta haɗa da manyan jami'an gwamnati da na tsaro, ciki har da ministan harkokin cikin gida Janar Mohamed Toumba da wasu ministoci da gwamnoni. Wannan ziyara na zuwa ne a wani lokaci da ake sa ran ƙasashen biyu za su ci gaba da ƙarfafa hulɗar diflomasiyya da haɗin kai tsakaninsu. A wannan kuma magana ce ta aikin haji, alhamdulillah, Allah shi albarka, Allah ya sa mu dace. Wannan kuma aka ce birnin Yamai an kammala sabon ofishin 'yan sanda na Canca gari ne, gashi nan ko menene shigen haka nan. Gwamnatin Nijar ta ci gaba da ƙoƙarin ƙara kusantar da jami'an tsaro da al'umma, inda ma'aikatar harkokin cikin gida ta karɓi aikin gina sabon commissariat na unguwar Canca gari ne ko menene ga nan dai, watan da ake a birnin Yamai. Bayan ƙaddamar da commissariat wato na Kalle Filato da kuma samar da sabbin jiragen ruwa guda uku ga hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi. Yanzu haka an sake karɓar aikin sabon ofishin 'yan sanda da aka gina kusa da babban asibiti. Ga na reference ne ko mene sunansa ne, ku 'yan garin Nijar ɗin za ku iya karanta da kanku. A yankin gundumar ta farko. An bayyana cewa wannan aiki na daga cikin manufofin gwamnatin Refondation domin ƙarfafa tsaro da kuma sauƙaƙawa jama'a samun kusanci da jami'an tsaro cikin sauri. Wannan ko an kama wani ɓarawon babur ya kai, to ga dai shi nan dai wani ɓarawo ne aka cafke.
A wannan kuma gwamnatin Nijar ta sanar da hutun babbar sallah Tabaski. Ma'aikatar ayyukan gwamnati, ƙwadago da aiki ta Nijar ta sanar da cewa ranar Laraba ɗin nan 27 da Alhamis 28 ga watan Mayu za su kasance ranakun hutu na ƙasa baki ɗaya saboda bikin babbar sallah. An bayyana cewa hutun ya shafi ma'aikatan gwamnati, kamfanonin gwamnati da kuma masu zaman kansu a faɗin ƙasar Nijar. Ministan ma'aikata Aishatu Abulaye Tondi ce ta fitar da sanarwar a birnin Yamai, kamar yadda jaridar Le Sahel ta rawaito a shafinta na jarida. Nan ko idan muka dawo cikin wannan jarida ta labarun Nijar TV Hausa, suka ce labari cikin fotuna yadda wakilin ƙasashen AES suka halarci bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Benin. A da ɗumi-ɗumi alamar sasanci tsakanin Nijar da Benin, inda aka kawo cikakken bayani akan abin da ya faru na wato taya sabon shugaban ƙasar Benin murnan wato menene ɗarewa kan kujerar mulki. Wannan kuma aka ce labari mai ɗaukar hankali, wasu direbobi na dakon mai a Nijar da gwamnatin ta ƙaƙaba wa takunkumi saboda ƙin kai man fetur zuwa ƙasar Mali sun fito sun nemi afuwar gwamnati da al'ummar Nijar. Sun amince cewa abin da suka yi kuskure ne mai girma, kuma sun yi alƙawarin bin umarnin gwamnati da kuma mutunta dokokin ƙasa daga yanzu. Tun farko dai gwamnatin Nijar ta soke lasisin wasu kamfanonin dakon mai guda 14 tare da dakatar da lasisin direbobi 19 saboda wannan lamari, kamar yadda wata sanarwa da aka karanta gidan talabijin na ƙasar RTN ta bayyana. Wannan kuma aka ce labari da ƙungiyar AES, ƙasashen AES wato Burkina Faso, Mali da Nijar sun bayyana a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya cewa sun bayyana wato sun bayyanar a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya cewa za su ci gaba da yaƙi da ta'addanci ba tare da tsoro ko ja da baya ba. Jakadan ƙasar Mali a MDD Isa ya bayyana cewa ta'addanci da ƙasashen waje wasu mara wato masu mara wa 'yan ta'adda baya sun jawo mutuwar dubban mutane a yankin Sahel, ciki har da mata da yara. Ƙasashen uku sun jaddada cewa shugabanninsu Ibrahim Traore, Assimi Goita da Abdurrahman Tchiani sun haɗa kai wajen kare yankin Sahel ta fuskar tsaro, diflomasiyya da ci gaba. A AES, wato AES ta kuma zargi wasu kafafen yaɗa labarai na ƙasashen yamma da yaɗa ƙarya domin ɓata sunan sojojin yankin tare da kira da a dakatar da tallafawa 'yan ta'adda da biyan kuɗin fansa. Ƙungiyar ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da kare fararen hula da yaƙi da ta'addanci har sai an samu cikakken zaman lafiya a yankin Sahel. To ina ga da ɗan wannan rahoto insha Allahu za mu tsaya a nan, sai kuma mun haɗu da ku a rahoto na gaba insha Allah. Da haka kar a manta da yi mana wato share ɗin wannan bidiyo, a yi mana like. Duk wanda ya zo tun daga farkon bidiyon nan har zuwa nan, to muna roƙo ya mana comment da cewa happy sallah don mu tabbatar ya kalli wannan jawabai da muka karanto tun daga farko har ƙarshe. Mu ƙara tabbatar da cewa abin da muke kawo muku ɗin nan kuna jin daɗi kuma kuna bibiya.
Hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da ƙoƙartawa ƙwarai wajen mu ga mun haɗo muku rahotannin masu yawa mun kawo muku domin mu amfana da mu da ku baki ɗaya. Muna muku fatan alkhairi a naku a har kullum a wannan tasha tamu ta Ɗan Arewa mai albarka, muke muku fatan alkhairi. Ina ce muku happy sallah, barkanku da sallah, da fatan za a kawo mana ragunanmu na sallah da shanaye da kayan sallah. Za kuma a turo mana manyan kuɗaɗe happy sallah a cikin akawun ɗinmu. In wannan bai samu ba, to a mana sharing kawai a mana.